Yau jama'a, da fatan kowa ya haɗa kayansa domin yau ne za a yi tashin kiyama. Kun gana wata. Yawa ne, bari in tuna muku, yau ne 25 ga watan Disamba da Ebo Noah ya ce za a yi tashin kiyama. Dan ba ku manta ba, ya ce ya yi mafarki da Allahnsa, Allahnsa ya umarce shi da ya gina jiragen ruwa har guda takwas. Domin a 25 ga watan Disamba ne za a yi wata ambaliyar wuta da za ta kawo ƙarshen duniya. Wanda ya shiga wannan jirgi nasa ya tsira, kamar dai jirgin Annabi Nuhu, kamar yadda kuke gani nan jiragen ne ma ana ta haɗa su. Wannan labari nasa ya fito ne a watan Nuwamba, inda mutane suka yi ta jiran Disamba, cikin har da ni. Duk da yake mun san ƙarya ne, mun san ƙarya ne, amma muna so mu ƙure shi mu gani. Yau dai 25. Ba ni kaɗai ba ma, a halin yanzu mutane suna nan suna dakon Ebo Noah domin zai gane aya zaki ce. Ka ce banda iskanci, ya za ka zo ka tada hankalin mutane ka ce za a yi tashin alkiyama, ashe ƙarya ne? Har ka sa mutane sun fara tattaruwa su shiga wannan jirgi na, kamar yadda kuke gani ana yaɗawa. Farkon fitowar labarin nasa ma ba sai da gwamnatin Ghana ta kama saboda ya rikitar da mutane, daga baya kuma aka sake shi. Saboda lamari ne da ya shafi belief da addini, ba wani crime ya committing ba. To daga baya ne ma da aka sake shi ya dawo yana cewa mutane shi bai ce sai da gidajensu ba, bai ce su bar ayyukansu ba. A taƙaice da yake cewa mutane kada su sare da rayuwar duniya, maybe a ci gaba da yin rayuwar. To satin da ya gabata kuma sai aka hange shi ya ɗare wani babban dutse, a cewar sa yana ganawa da ubangijinsa. A ran koyo ba sai ran ya roƙa wa mutane a yi sassauci a fasa yin wannan ambaliyar ruwa, ma'ana duniyar da ta tashi. An yanka shanu, yayi azumi na kwanaki diddan ubangijinsa wai ya fasa yin wannan ambaliya. Kai jama'a, wato idan ka zo a musulmi fa ka gode wa Allah. Waɗannan mutanen, mu dai ta nan jihar Kano babu abin da na ga ya faru, ba inda na ji an yi ambaliya, ba inda na ji wani abu ya faru. Ban sani ba ko ku da kuke kallo na daga wasu garuruwan, maybe ku an tashi taku kiyamar, amma mu kamar yadda kuke gani muna nan, domin kamar yadda kuke gani ma wannan ba ai ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina zo ina taimako dariya, mu haɗe.